Ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Shin ko kun san wane ne Ibn Sina? Cikakken sunansa shi ne Abu Ali Al-Hussein Abdullahi Ibn Sina. Yana ɗaya daga cikin ƙasurguman masana a wannan duniyar, ya kuma baiwa ilimi kwacokan gudummawa, wanda haɗar iliminsa addinin Musulunci, ilimin likitanci, ilimin falsafa, ilimin lissafi da ɗimbin makamantansu. An haife shi a watan Agusta na shekarar 980 AD a wani gari ake kira Afshana, wanda ke da kusanci da babban birnin daular Samaniyya mai suna Bukhara. Sunan mahaifiyarsa Sitara, an haife ta a garin Bukhara. Mahaifinsa kuwa sunansa Abdullahi, wasu na cewa shi ne gwamnan Afshana. A wani lokaci Ibn Sina ya tashi cikin ilimi tun yana da ƙanƙani. Haƙiƙa an bayyana cewa gidansu Ibn Sina matattara ce ta tsakanin masu ba da ilimi da masu ɗaukar darasi. Sannan kuma shi mutum ne mai kaifin hadda, don haka aka ce ya samu nasarar haddace Ƙur'ani mai girma tun yana da shekaru 10 kacal a duniya. Daga nan sai ya shiga haddace littattafai na sauran fannonin ilimi, ya haddace hadisai masu ɗimbin yawa, ya kuma haddace waƙoƙi na hikima irin waɗanda Larabawa ke rera babu adadi. Wasu sun ce da zarar ya ji abu yake haddace shi. An samu a tarihi cewa Imam Ibn Sina ya fara ɗaukar darasin zama likita tun yana da shekaru 13 a duniya. Sannan kuma ya kammala haddace littattafan likitanci wancan zamani yana da shekaru 16 a duniya da haihuwa. A wata shekaru 3 kenan da fara ɗaukar darasin nasa. Ilimin da ya samu a wannan lokacin ya sa aka sahale masa fara duba marasa lafiya daban-daban. Kenan muna iya cewa Ibn Sina na ɗaya daga cikin likitoci masu ƙuruciya a tarihi a duniya. A wannan lokaci ana fama da yaƙe-yaƙe, sarkin Bukhara mai suna Nuhu ibn Mansur na fama da maƙiya kala-kala. Ƙoƙarinsa shi ne ya ƙara wannan daular tasa ƙarfi da faɗin ƙasa. An ce akwai lokacin da bashi lafiya sai ya shiga neman ƙwararren likita. A nan ne ya samu labarin ƙwarewar Ibn Sina, nan take aka aika aka zo da shi domin ya yi masa magani. Da aka yi sa'a kuwa Ibn Sina ya bayar da magani kuma sarki ya samu waraka. Wannan abu sai ya ɗauka darajar Ibn Sina a yankin gaba ɗaya. Daga cikin tagomashin da ya samu shi ne na zama babban likitan sarki Nuhu ibn Mansur, wanda an ce daga bisani Ibn Sina ya rinƙa samun kuɗaɗen da yake taimakon mahaifinsa a wurinsa. Sannan kuma an sahale masa shiga babbar ma'ajiyar adana littattafai na ƙasar Bukhara, wanda hakan daidai yake da bashi lasisin ƙara faɗaɗa ilimi ta hanyar karanta manyan littattafan ilimi. Ko da yake an ce babu jimawa ɗakin adana littattafan ya ƙone da wuta, abin da ya janyo wasu maƙiyan Ibn Sina suka zarge shi da ƙona wajen domin wai kada a san inda yake samo iliminsa. To, Allah dai shi ya san gaibu, amma a kwana a tashi sai lamura suka sauya wa Ibn Sina. Na farko dai mahaifinsa kuma abin ƙaunarsa ya rasu. Na biyu kuma sojojin Turkiyya sun cinye daular Samaniyya da yaƙi. Wannan ya sa Ibn Sina barin gari tare da shiga rafkananniya. Yau yana wancan garin, gobe yana wani, yana zaga garuruwa yana aiwatar da sana'arsa ta likitanci. Yana kuma karantar da ɗalibai ilimin falsafa da kuma warkar da marasa lafiya. An ce a irin haka sai da ya zagaya garuruwan Gangaji, Kwarazam, Rai, Hamadan da Isfahan. A garin Hamadan ne aka ce sarkin garin mai suna Shams al-Daula ya naɗa shi bafadansa kuma likitansa, amma daga bisani aka kai masa gulman cewa Ibn Sina tsohon bafadan Nuhu ibn Mansur ne, wanda maƙiyi ne a gare shi, sai kawai ya kore shi daga garin. Sai dai an ce Ibn Sina bai bar garin Hamadan ba, asali ma ɓoyewa ya yi a gidan wani mai ba da maganinnika, saboda a lokacin yana kan ganiyarsa na rubutun littafin Kitabu Shifa da Kanun Fid-Dibbi, littafin da har yau ake amfani da su a fannin likitanci. Babu jimawa Ibn Sina sai ya aika wa sarkin Isfahan takardar neman izinin zama a garinsa, sarkin da yake abokin gaba ne ga sarkin Shams ad-Daula na Hamadan. Amma an ce cikin rashin sa'a sarki Hamdan ya samu wannan labarin, ya kuma samu labarin maɓoyan Ibn Sina, don haka ya ba da umarni a kame shi a ɗaure a kurkuku.
Amma cikin ikon Allah, Ibn Sina bai wanzu cikin wannan kurkukun ba. Aka ce ya ɓadda kama, ya shigar sufa, ya gudu daga kurkukun, inda ya tsallaka zuwa garin Isfahan. A wannan gari ne kuma ya samu nutsuwa tare da karamci, har ma ci gaba da rubuce-rubucensa. Masana tarihi sun ce Ibn Sina ya rubuta littattafai na ilimi kimanin 450 tsawon rayuwarsa, amma guda 240 ne kacal suka kuɓuta, ragowar sun salwanta. Da cikin waɗanda suka tsira kuma an ce littattafai 150 sun ƙunshi ilimin likitanci ne, sauran 90 kuma sun ƙunshi sauran littattafai ne na lissafi da kimiyyar sararin samaniya da lugar falsafa da kiɗe-kiɗe da sauransu. Falsafar Ibn Sina jajirtacce ne wajen nuna duniya wanzuwa da buwayar Allah Maɗaukakin Sarki, kuma duk da dai bayan rasuwarsa Imam Ghazali ya nazarci littattafan falsafar tasa, ya kuma samar da ilimin falsafarsa wanda yake saɓanin Ibn Sina. An ce a lokacin da rayuwar Ibn Sina ya rinka haɗuwa da saɓanin fahimta daga manyan malaman musulunci na lokacin, tun da an ce a wajajen shekara ta 1022 Ibn Sina ya rinka amsar takardun tambayoyi na ƙalubale daga masana lissafi da falsafa na musulunci mai suna Imam al-Biruni. Amma dai a fannin likitanci Allah hore masa ilimi wanda ta kai bashi da tamka a duk duniya a wannan lokaci. An ce yana da matuƙar hikima wajen gane cuta da warkar da mara lafiya. Shi ne ma aka taɓa ruwaito wata ƙissa tasa mai cewa wata rana Yariman Farisa bashi lafiya, cutar damuwa ta kama shi har ya fita daga hayyacinsa. Yana faɗa wa mutane shi saniya ne, a zuwa da wuƙa a yanka shi a ci namansa mai daɗi. Yana kuka mowo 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 kamar yan shanu. Sai sarkin Farisa ya aika wa Ibn Sina ya zo a yi masa magani. An ce tun kafin ya zo ya aika a sanar da mara lafiya ce Ibn Sina mahauci ne, zai zo kuma da wuƙa ya yanka shi. Don haka sai ya kwantar da hankalinsa. Ai kuwa Yarima da jin haka sai murna ya shiga zukatan. Isowar Ibn Sina ranar da Ibn Sina ya ƙaraso, sai ya zare takwabinsa ya wasa ta a ƙasa, sannan ya rinka cewa ina saniyar take, ga mai yanka ta ya ƙaraso. Sai Yarima ya rinka gurnanin shanu yana mowo mowo da ƙarfi domin ya sanar da Ibn Sina inda yake kwance. Ibn Sina yana zuwa wurin Yariman sai ya taɓa shi, sannan ya ce, kai, ai kuwa wannan saniyar ba ta shirya a yanka ta ba, idan tana so a yanka dole sai ta ci abinci, ta yi ƙiba, ta kuma sha magani. Cikin zumuɗi Yarima ya ringa karɓar abinci da magani, har daga bisani hankalinsa ya dawo, lafiyarsa kuma ta inganta. A ƙarshen rayuwar Ibn Sina an ce dakarun sarki Isfahan sun samu nasarar karɓe iko da garin Hamdan. Don haka Ibn Sina ya yi niyyar komawa garin da zama, amma sai ya haɗu da matsanancin ciwon ciki, da ƙyar ya ƙarasa Hamdan. Wasu sun ce guba aka zuba masa a abinci, wasu kuma sun tafi akan lalura ce ta ajali. Kuma dai mai abin yake, Ibn Sina ya yi hasashen mutuwarsa a lokacin, don haka sai ya ƙi shan magani ya koma ga Allah. An ce abokansa sun rinƙa yi masa nasiha da ya bi sannu ya sha magani, amma sai ya nutsar da su iliminsa na ruhi, gangar jiki da mutuwa. Saboda iya abin da ya sani, ya gamsu da cewa idan jiki ya yi rauni, tilas ruhi ke barin gangar jiki don komawa ga duniyar ruhina, abin da ke sanadiyar rasuwar ɗan adam. Har ma yake ce musu, na fi ƙaunar gajeriyar rayuwa mai faɗi a kan siririn rayuwa mai tsayi. A ƙarshe dai Ibn Sina ya rarraba dukiyarsa ga matalauta, ya 'yantar da bayinsa, sannan ya shiga tilawar Alƙur'ani dare da rana, yana sauke a duk bayan kwana 3 har lokacin da rasuwarsa a watan Ramadan shekara ta 1037. Ibn Sina shahararren masani ne mai koyarwa don Allah, rashinsa ya jefa duniya cikin duhu, don ma Allah ya taimaka ya rubuta wasu daga cikin ilimansa. A lokacin rayuwarsa ana masa laƙabi da Abu Ali Sina, Sharaf al-Mulk, Hajjatul Haqq da kuma Ra'ayul Ais. Ga kaɗan daga littattafan da ya rubuta: Mi'yar al-Asaq Ibn Sina, Risala fi Ibtal Ahkamun Nujum, Hikmat al-Mashriqiyya, Sirat al-Sheikh Ra'is, Al-Ishratu wal Amr Tabit, Danishin Namal al-Ala, Risala fi Sirr al-Qadar, Kitab al-Najat, Hayy Ibn Yaqظan da dai sauransu. Da fatan Allah gafarta masa, Allah ji kansa, Allah sa in tamu taso mu ma mu cika da imani, Allah sa mu bar abin koyi bayan rayuwarmu.
Shin ko kun san wane ne Ibn Sina? Cikakken sunansa shi ne Abu Ali Al-Hussein Abdullahi Ibn Sina. Yana ɗaya daga cikin ƙasurguman masana a wannan duniyar. Ya kuma baiwa ilimi kwacakan gudummawa, wanda haɗar iliminsa addinin Musulunci, ilimin likitanci, ilimin falsafa, ilimin lissafi da ɗumbin makamantansu. An haife shi a watan Agusta na shekarar 980 AD a wani gari ake kira Afshana, wanda ke da kusanci da babban birnin daular Samaniyya mai suna Bukhara. Sunan mahaifiyarsa Sitara, an haife ta a garin Bukhara. Mahaifinsa kuwa sunansa Abdullahi, wasu na cewa shi ne gwamnan Afshana. A wani lokaci Ibn Sina ya tashi cikin ilimi tun yana da ƙanƙani. Haƙiƙa an bayyana cewa gidansu Ibn Sina matattara ce ta tsakanin masu ba da ilimi da masu ɗaukar darasi. Sannan kuma shi mutum ne mai kaifin hadda, don haka aka ce ya samu nasarar haddace Ƙur'ani mai girma tun yana da shekaru 10 kacal a duniya. Daga nan sai ya shiga haddace littattafai na sauran fannonin ilimi, ya haddace hadisai masu ɗimbin yawa, ya kuma haddace waƙoƙi na hikima irin waɗanda Larabawa ke rera babu adadi. Wasu sun ce da zarar ya ji abu yake haddace shi. An samu a tarihi cewa Imam Ibn Sina ya fara ɗaukar darasin zama likita tun yana da shekaru 13 a duniya. Sannan kuma ya kammala haddace littattafan likitanci wancan zamani yana da shekaru 16 a duniya da haihuwa. A wata shekaru 3 kenan da fara ɗaukar darasin nasa. Ilimin da ya samu a wannan lokacin ya sa aka sahale masa fara duba marasa lafiya daban-daban. Kenan muna iya cewa Ibn Sina na ɗaya daga cikin likitoci masu ƙuruciya a tarihi a duniya. A wannan lokaci ana fama da yaƙe-yaƙe, sarkin Bukhara mai suna Nuhu ibn Mansur na fama da maƙiya kala-kala. Ƙoƙarinsa shi ne ya ƙara wannan daular tasa ƙarfi da faɗin ƙasa. An ce akwai lokacin da bashi lafiya sai ya shiga neman ƙwararren likita. A nan ne ya samu labarin ƙwarewar Ibn Sina, nan take aka aika aka zo da shi domin ya yi masa magani. Da aka yi sa'a kuwa Ibn Sina ya bayar da magani kuma sarki ya samu waraka. Wannan abu sai ya ɗauka darajar Ibn Sina a yankin gaba ɗaya. Daga cikin tagomashin da ya samu shi ne na zama babban likitan sarki Nuhu ibn Mansur, wanda an ce daga bisa Ibn Sina ya rinka samun kuɗaɗen da yake taimakon mahaifinsa a wurinsa. Sannan kuma an sahale masa shiga babbar ma'ajiyar adana littattafai na ƙasar Bukhara, wanda hakan daidai yake da bashi lasisin ƙara faɗaɗa ilimi ta hanyar karanta manyan littattafan ilimi. Ko da yake an ce babu jimawa ɗakin adana littattafan ya ƙone da wuta, abin da ya janyo wasu maƙiyan Ibn Sina suka zarge shi da ƙona wajen domin wai kada a san inda yake samo iliminsa. To, Allah dai shi ya san gaibu, amma a kwana a tashi sai lamura suka sauya wa Ibn Sina. Na farko dai mahaifinsa kuma abin ƙaunarsa ya rasu. Na biyu kuma sojojin Turkiyya sun cinye daular Samaniyya da yaƙi. Wannan ya sa Ibn Sina barin gari tare da shiga rafkananniya. Yau yana wancan garin, gobe yana wani, yana zaga garuruwa yana aiwatar da sana'arsa ta likitanci. Yana kuma karantar da ɗalibai ilimin falsafa da kuma warkar da marasa lafiya. An ce a irin haka sai da ya zagaya garuruwan Gangaji, Kwarazam, Rai, Hamadan da Isfahan. A garin Hamadan ne aka ce sarkin garin mai suna Shams al-Daula ya naɗa shi bafadansa kuma likitansa, amma daga bisani aka kai masa gulman cewa Ibn Sina tsohon bafadan Nuhu ibn Mansur ne, wanda maƙiyi ne a gare shi, sai kawai ya kore shi daga garin. Sai dai an ce Ibn Sina bai bar garin Hamadan ba, asali ma ɓoyewa ya yi a gidan wani mai ba da maganinnika, saboda a lokacin yana kan ganiyarsa na rubutun littafin Kitabu Shifa da Kanun Fid-Dibbi, littafin da har yau ake amfani da su a fannin likitanci. Babu jimawa Ibn Sina sai ya aika wa sarkin Isfahan takardar neman izinin zama a garinsa, sarkin da yake abokin gaba ne ga sarkin Shams ad-Daula na Hamadan. Amma an ce cikin rashin sa'a sarki Hamdan ya samu wannan labarin, ya kuma samu labarin maɓoyan Ibn Sina, don haka ya ba da umarni a kame shi a ɗaure a kurkuku. Amma cikin ikon Allah Ibn Sina bai wanzu cikin wannan kurkukun ba, aka ce ya ɓadda kama ya shigar sufa ya gudu daga kurkukun, inda ya tsallaka zuwa garin Isfahan. A wannan gari ne kuma ya samu nutsuwa tare da karamci.
Har ma ci gaba da rubuce-rubucensa. Masana tarihi sun ce Ibn Sina ya rubuta littattafai na ilimi kimanin 450 tsawon rayuwarsa, amma guda 240 ne kacal suka kuɓuta, ragowar sun salwanta. Daga cikin waɗanda suka tsira kuma an ce littattafai 150 sun ƙunshi ilimin likitanci ne, sauran 90 kuma sun ƙunshi sauran littattafai ne na lissafi da kimiyyar sararin samaniya da lugar Larabci, falsafa da kiɗe-kiɗe da sauransu. Falsafar Ibn Sina jajirtacce ne wajen nuna wa duniya wanzuwa da buwayar Allah Maɗaukakin Sarki, kuma duk da dai bayan rasuwarsa Imam Ghazali ya nazarci littattafan falsafar tasa, ya kuma samar da ilimin falsafarsa wanda yake saɓanin Ibn Sina. An ce a lokacin da rayuwar Ibn Sina ya rinƙa haɗuwa da saɓanin fahimta daga manyan malaman musulunci na lokacin, tunda an ce a wajajen shekara ta 1022 Ibn Sina ya rinƙa amsar takardun tambayoyi na ƙalubale daga masana lissafi da falsafa na musulunci mai suna Imam al-Biruni. Amma dai a fannin likitanci Allah ya hore masa ilimi wanda ta kai bashi da tamka a duk duniya a wannan lokaci. An ce yana da matuƙar hikima wajen gane cuta da warkar da mara lafiya. Shi ne ma aka taɓa ruwaito wata ƙissa tasa mai cewa wata rana Yariman Farisa ba shi da lafiya, cutar damuwa ta kama shi har ya fita daga hayyacinsa. Yana faɗa wa mutane shi saniya ne, a zo da wuƙa a yanka shi a ci namansa mai daɗi. Yana kuka mowo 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 kamar dai na shanu. Sai sarkin Farisa ya aika wa Ibn Sina ya zo a yi masa magani. An ce tun kafin ya zo ya aika a sanar da mara lafiya ce Ibn Sina mahauci ne, zai zo kuma da wuƙa ya yanka shi, don haka sai ya kwantar da hankalinsa. Ai kuwa Yarima da jin haka sai murna ya shiga zukatan. Isowar Ibn Sina ranar da Ibn Sina ya ƙaraso, sai ya zare takwabinsa ya wasa ta a ƙasa, sannan ya rinƙa cewa ina saniyar take, ga mai yanka ta ya ƙaraso. Sai Yarima ya rinƙa gurnanin shanu yana mowo mowo da ƙarfi domin ya sanar da Ibn Sina inda yake kwance. Ibn Sina yana zuwa wurin Yariman sai ya taɓa shi, sannan ya ce, kai, ai kuwa wannan saniyar ba ta shirya a yanka ta ba, idan tana so a yanka dole sai ta ci abinci, ta yi ƙiba, ta kuma sha magani. Cikin zumuɗi Yarima ya ringa karɓar abinci da magani har daga bisani hankalinsa ya dawo, lafiyarsa kuma ta inganta. A ƙarshen rayuwar Ibn Sina an ce dakarun sarki Isfahan sun samu nasarar karɓe iko da garin Hamdan, don haka Ibn Sina ya yi niyyar komawa garin da zama, amma sai ya haɗu da matsanancin ciwon ciki, da ƙyar ya ƙarasa Hamdan. Wasu sun ce guba aka zuba masa a abinci, wasu kuma sun tafi akan lalura ce ta ajali. Koma dai mai abin yake, Ibn Sina ya yi hasashen mutuwarsa a lokacin, don haka sai ya ƙi shan magani ya koma ga Allah. An ce abokansa sun riƙa yi masa nasiha da ya bi sannu ya sha magani, amma sai ya nutsar da su iliminsa na ruhi, gangar jiki da mutuwa, saboda iya abin da ya sani ya gamsu da cewa idan jiki ya yi rauni, tilas ruhi ke barin gangar jiki don komawa ga duniyar ruhina, abin da ke sanadiyyar rasuwar ɗan adam. Har ma yake ce musu, na fi ƙaunar gajeriyar rayuwa mai faɗi akan soyayyar rayuwa mai tsayi. A ƙarshe dai Ibn Sina ya rarraba dukiyarsa ga matalauta, ya 'yantar da bayinsa, sannan ya shiga tilawar Alƙur'ani dare da rana, yana saukewa duk bayan kwana 3 har lokacin da rasuwarsa a watan Ramadan shekara ta 1037. Ibn Sina shahararren masani ne mai koyarwa don Allah, rashinsa ya jefa duniya cikin duhu, don ma Allah ya taimaka ya rubuta wasu daga cikin ilimansa. A lokacin rayuwarsa ana masa laƙabi da Abu Ali Sina, Sharaf al-Mulk, Hajjatul Haqq da kuma Ra'ayul Ais. Ga kaɗan daga littattafan da ya rubuta: Mi'yar al-Asaq Ibn Sina, Risala fi Ibtal Ahkamun Nujum, Hikmat al-Mashriqiyya, Sirat al-Sheikh Ra'is, Al-Ishratu wal Amr Tabit, Danishin Namal al-Ala, Risala fi Sirr al-Qadar, Kitab al-Najat, Hayy Ibn Yaqzan da dai sauransu. Da fatan Allah gafarta masa, Allah jiƙansa, Allah sa in tamu taso mu ma mu cika da imani, Allah sa mu bar abu.